Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan na zo yau 21 ga watan 8 2024, zan nuna muku yadda ake trading da price action. Kamar yadda nake gaya muku, muna nan muna registration, mun buɗe registration, mutane suna nan suna ta yin registration. Duk mai buƙatar registration ne ya mun magana, lamba ta 08034673856, sai kai magana, sai in tura maka da tsare-tsaren karatukan namu ka gani. Idan ya yi maka, sai kai registration, sai mu fara karatu da kai. Yawwa, sannan a yau insha Allahu zan yi trading forex ne. Idan bidiyon ya yi tsayi, mu haɗu a YouTube channel. Zan kai shi YouTube channel mai suna Price Action Real Traders. Za ku ga YouTube channel ɗinmu mai suna Price Action Real Traders, ku je can za ku samu full bidiyon. Zan yi analysis dalla-dalla, zan je 4 hours, zan je daily, zan je 1 hour, zan even 30 minutes na samu dama zan shiga, zan yi analysis, zan shiga trading. Yawwa, so amma saboda bidiyon zai yi tsayi, duk mai so ya kalli full bidiyon kawai ya tafi YouTube channel mai suna Price Action Real Traders. Idan baka da YouTube channel ɗin, ka je profile ɗin wannan account ɗin, da kaga logon YouTube kawai ka danna, zai kai ka insha Allah. Muna nan muna registration, duk mai buƙata yan magana tura masa da tsare-tsaren ta lamba ta 08034673856. In ka je profile ɗin wani account ɗin ma za ka ga lamba ta, ko kuma akan bidiyon nan insha Allah. So kaman abin da kullum nake gaya muku, mu Price Action, we are real traders. Ba ma nuna muku iya chart kawai, muna nuna muku yadda muke shiga trading, muna nuna muku dalla dalla me yasa muke shiga trading. Ba wai muna yin trading da ka bane, sai mun tsaya mun lissafa, mun shiga, mun yi analysis yadda ya kamata. So yanzu ga wani GBP USD, bari dai mu duba one by one. Wannan GBP USD CHF, yes, mun riga mun samu pullback. Ga wannan kuma muna engulfing zone, kuma gashi kamar ranging market. Bari mu gani, amma dan samu pullback daga one deviation offer, amma kuma mun samu strong losing momentum, akwai probability market zai kasa. Bari mu ga one hour. Yes, one hour ma kamata ya taba mana wannan two deviation. In ya taba mana two deviation, so mun san shi ma kasa zai yi. So bari mu dan jira shi mu gani ya taba mana two deviation, to sai mu trading da wannan. Bari mu ci gaba da duba wani currency kafin mu samu opportunity. Na riga na duba news, bari nuna muku abin da ya sa ban sake nuna muku news ba. Gashi na already na duba, na ga cewar ba wani news wanda zai affecting dina. Kun ga wannan, kun ga wannan, wannan guda ɗaya ne muke da shi, shi kuma sai can can yamma. Sai wajen ƙarfe 3, sai wajen ƙarfe 3 kenan. Yes, sai wajen ƙarfe 3:30. Yes, nan kuma gashi duk news ɗin da suke yanzu low impact news ne, wanda yake da high impact sai ƙarfe 3, sai can can kuma. Shi yasa kawai na ce bari in zo in trading direct. Na riga na duba already, ba na wasa da duba news. Ka daina wasa da duba news, saboda za ka shiga kasuwa ya zo ya baka abin da baka so. Shi haka news yake. Ga wani GBP, ga JPY nan yana ta yin down trend. Bari mu gani JPY. Yes, JPY wannan wane ne? So ina zuwa minti ɗaya, bari in amsa waya. Yawwa, so gashi nan na dawo. Yawwa, nan gashi amma muna da momentum. Sannan bari mu ga nan. Yes, wannan wick ɗin yayi breaking extreme level. Yes, muna jira wannan ya taɓa two deviation sai mu tafi da sellers. Duk da akwai wani, kun ga wani strong bias nan gurin. So dai bari mu ci gaba da duba anyway.
Bari mu ga JPY yana downtrend most of the time. Wannan Euro GBP, USD JPY, Euro USD, sorry, a 1 hour. Ga wani Bitcoin na. Yes, ga wani guri nan, ina jin za mu shiga trading a nan, bari mu ga. Nan ba entry point. Kaga wannan ga inda ya kamata mutum ya shiga nan saman nan, nan gurin ya kamata mutum ya shiga. Ga USD CHF. So ga wannan dai yana ta so ya sama. So amma dai bari mu ga. Na kira to da momentum sosai, amma taɓa mana two deviation. So amma ga wani area nan. Bari mu zooming out mu ga. Ok, extreme level ne. So bari mu shiga trading a nan kawai. Eh, a nan za mu shiga trading insha Allahu. Za mu yi placing order mu a nan saboda me? Saboda wannan mun yi losing momentum, muna engulfing zone, muna ranging market. A gani market ya yi nisa, wannan candle ɗin is weak candle. Sannan a 4 hours in ka duba, gashi nan market mun samu multiple pullback daga one deviation, so akwai probability market zai ƙasa. Sannan shi kuma wannan ya zo ya taɓa mana two deviation 30 minutes, shi kuma ya to da ɗan momentum ɗinsa ya break out. Amma fa market yana so sai ya zo nan ne, akwai probability nan yake so ya reaching sannan ya juya. So amma dai still mu tunda ko da candle biyu mana retracement, sai mu samu riba mu fice insha Allah. Mun gani na ta yin sama inda na zana ɗin nan. Bari mu ga ina ɗaya gurin yake. Gashi nan market so yake zo nan. Ga wani level na nan, extreme level ɗin nan. So amma ka ga ai in ka duba yanayin market ɗin, wannan candle ɗin guda ɗaya ba zai wahala iya zuwa can. Is too far away. Ina jin dai shi ne, amma bari in sake komawa in gani.
Kaman ba shi ba kuma. Bari mu ga, mu je 1 hour sai ya nuna mana magani gurin ne. Ga gurin nan. Bari mu je daily mu gani. Ba gun ba ne ba ma, ba area ba ne. Ok, jikin wannan candle ɗin ne, jikin wannan candle ɗin ne market yake so ya zo jikin nan. Gani? Shi ne jikin shi ne. Amma dai gaskiya za mu tafi da sellers a nan. Bari mu ga margin ɗinmu mu gani. Margin 280, free margin 438. So za mu tsaya a haka. A nan market yana so ya je can, amma dai whatever, nan dole market zai juya a nan gurin. Market ko ya je ya taɓo can ɗin, dole zai dawo, tunda ba nisa, ba mu da nisa tsakanin can ɗin da nan. Amma zai wahala ma ya kai can, sai market ya dawo ƙasa. Duk da ya to da momentum, amma mun shiga trading ɗin mu a nan. So bari mu ɗan jira mu gani a wace irin riba zai bamu. Lamba ta 08034673856. Na gaya muku muna nan muna registration. So bari in yi ɗan pausing zuwa anjima, mu zo mu ga wacce irin riba ya bamu, sai mu gani insha Allah. Muna da targeting ɗin kaman muka sami $50 ma, yes, it's okay. Muka sami $50, sai mu tashi insha Allah. Bari mu pause. Yawwa, so kun gani gashi nan yana ta bamu loss, mun tafi loss na $31. Amma haka nan za mu jira shi zai bamu. To kaga abin da ake gaya maka, money management. Kaga in ka duba loss ina $31, har yanzu ina 414 fa margin ɗina. Ta yaya za a yi wannan 414 margin ya ƙare harin blowing na account ɗina? Ka zama mai money management in dai kana so ka ringi samun kuɗi, especially in forex trading kake. Shi binary option dama yana tafiya da money management ɗinsa. Kai ka san abin da zaka sa already, saboda shi dama iya wanda ka sa shi kawai zai losing. Amma wannan kaga ka sa $200, zai iya leading kai loss, kai losing account ɗinka duka duka. Account mai $600 za ka iya losing ɗinsa duka, ka gani? Yawwa, so sai kai taka tsantsan. San samu ne ma ka sa ƙasa da wannan margin ɗin. A ce kana da kamar 500 free margin. Amma anyway, nan analysis ɗinmu is very very nice analysis. Wannan mun san zai bamu riba insha Allah yadda muke so. Zai bamu $50, zai bamu ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kun ga gashi nan yana ɗan dawowa $22 daga 30, loss ɗin yana raguwa. So kaga mu na gaya muku, Price Action Real Traders muna yin analysis ne yanda ya kamata. Muna tsayawa mu duba analysis yadda ya kamata, ba wai muna muku bara-bara mu ce muku gashi haka za ka yi kaza. A'a, za mu tsaya muku analysis, mu nuna muku ta yaya muka shiga trading, tun daga kan yadda za mu buɗe chart, mu gaya muku menene muka gani a chart, sannan ya za mu shiga trading, ya muka shiga trading, yaya muka fita da riban mu. So shine zahiri, shine zahiri, ka gani? So yanzu nan in ka duba ai duk ɗalibinmu na price action zai gane cewar mun riga mun yi pre-long down uptrend, pre-long uptrend. Mai market yake jira? Ya reverse kawai. Duk da ya yi reverse ya zo two deviation, to akwai probability tun da ya zo two deviation bai hauro ba, so market zai ranging tukuna kafin ma ya dawo down trend din. Sai mun samu ranging market ana mun fara samu, gashi na ya zo two deviation, kaga ya koma two deviation. Muna expecting ya kuma dawowa two deviation, ka gani? Two deviation lower muke expecting ya dawo. Sakamakon me? Sakamakon ranging market. Definitely market muna so ya dawo mana two deviation, saboda mun yi prolong da uptrend, ya riga trend ya kare, ya yi consolidating anan, ya yi breakout na consolidation, ya kuma dawowa two deviation. So akwai probability tunda mun ratsa, na ga muku da ka ratsa 20 MA, in kana strong uptrend, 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 da zarar ka ratsa 20 MA ka kusa da 50 MA, in dai suna da tazara, ka shiga ranging market. Ka kula da kyau, zaka ga haka ne, ka shiga ranging market, ka shiga ranging market. Me kake jira? Market ne maka ranging.
Yawwa, so yanzu muna ta jiran market ya mana ranging ne. To mun zo a nan za mu shiga trading, tunda muna ranging market. Za ka shiga trading a two deviation upper ko a two deviation lower. Saboda me? A ranging market, market yana reversing a two deviation upper ko a two deviation lower. Haka ne karatun nan da kullum haka muke yin shi, kullum haka muke yin shi, da yan mentor ne da yan basic. Karatu ne dalla dalla. Sannan wannan in ka duba 20 EMA yayi flat ko? So karatun da muka da yan basic cewar idan 20 EMA flat, market baya nisa zai dawo. Nan kaga breakout na 20 EMA yayi flat, ba nisa sai market ya koma up. Breakout na 20 EMA yana flat, ba nisa muna expecting market ya koma dawowa na. Ka gani? So shine abin is very very simple analysis. Gashi nan kaga daga loss na 30 something dollars ya koma profit na $5. Daga loss na wajen 33 ne ko $31, gashi nan mun koma, ka gani, profit yana ta fluctuating, ya je biyu, ya je bakwai, ya je wannan. So shi zai ba mu riba yadda muke so insha Allah. So bari mu dan sake imposing, mu jira zuwa can an jima. Kar ku manta, muna nan muna registration. Duk mai buƙatar registration kawai mun magana, sai in tura masa da tsare-tsaren karatukan ya gani. Idan ya yi masa a sai registration. Lamba ta 08034673856 ita ce lamba ta. Muna target $50 ne kawai. Muka samu $50 kacal, gashi na ya tafi profit fa $19. Kun gani? $19 profit. Kun gani? 14 yana ta dai fluctuating. So bari mu dan sake jira insha Allahu zuwa dan anjima, sai mu zo nuna muku ribar da muka samu, sai mu fitar insha Allahu. Yawwa, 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 gashi na dawo. Kun ga riba nan ta tafi $45. Kun gani? Cikin ikon Allah. Kun ga price action kenan. Kun gani? Duk ɗalibin price action ya san me zai ana, ya sani, ba wani ɓata lokaci, ya sani ba zai taɓa maka continuation a nan ba. Ba ta yadda za a yi ɗalibin price action ya maka continuation a nan. A gani? Kuma gashi nan tana ta fluctuating, te sama te ƙasa, te sama te ƙasa. Zai ba mu riban mu cikin 1 hour ma, within 1 hour zai ba mu riban mu insha Allah. Yawwa, kaga dududu just bai kai 20 minutes ma da fara wannan candle ɗin ba. Ga nan muna ta fluctuating, 38 har 45 ya kai. Kun gani? Price action kenan. Kun gani? Kun ga wannan 4 hours ɗin, na gaya muku akwai probability market zai ƙasa. Kun gani? Gashi nan shi ɗalibin price action na gaya muku ya riga fa ya san me zai. Dan a duniyar forex trading zai wahala ka samu ɗalibai irin na price action gaskiya, wanda za su zauna su yi maka analysis ɗin kasuwa, su shiga maka kasuwa yanda ya kamata kuma ta baka daidai. Zai yi wuya, zai yi wuya ka samu ɗalibin da yawa da bias za su tafi. Waɗannan mutane traders da yawa nan za su ce strong bias. Ina bias sun riga sun kare alaji. Price action ne zai gaya maka haka, zai gaya maka nan ba bias za ka tafi da shi ba, da sellers za ka tafi. In ka tafi da bias, faɗuwa za ka yi. Kana engulfing zone ne, kana ranging market. Ka gani? Kana engulfing zone, kana ranging market. So in ka tafi da bias, dukkan da kana ganin momentum nan, kana tafiya da bias za ka faɗi ana. Price action ne kawai zai iya gaya maka haka a duniyar trading. Price action ne kawai zai gaya maka. Shi price action, in kana jin strategy ba ƙarya, sunansa ba ƙarya. Sai dai baka iya ba wallahi. In kana jin ba ƙarya strategy, to price action sunansa ba ƙarya strategy. Sai dai in baka iya ba. In dai ka iya, to ka riga ka gama da shi wallahi, ka haure allaji. In dai ka iya price action, ka riga ka haure, sai wani zancen kuma. Sai wani zancen kuma. Ka riga, in dai kuɗi ne kake nema a kasuwa ba ƙarya ba, a ce an yi $1,000, $50 ɗinka, ɗarinka, kullum ka kwasa 30, 20, 100, 50, kullum ka ɗiba sosai. Price action alaji, mu ba ma ƙarya cewar mun samu $1,000, 10,000, 20,000. A'a, gaskiya da gaskiya muke faɗa. Gashi nan kuma me ƙarshen gaskiya, gashi nan za mu nuna muku trading ɗin. Yawanci masu ƙarya cewar mun samu $1,000, dala waye, Ba su nuna maka live trading din ba, ba su nuna maka tun da sanda suka yi analysis ba, sanda suka yi shiga trading, sanda suka fita trading da riba. Sai dai a nuna maka riba a ce an yi dala kaza. Sai dai a nuna maka riba kawai a ce an yi dala kaza. Ka gani? Mu kuma za mu nuna maka tun lokacin da muka buɗe kasuwa ma. Tun sanda muka buɗe kasuwa muka yi analysis, za mu yi analysis ka gani, za mu shiga trading ka gani, zai ba mu riba ka gani, za mu fitar da profit ka gani. Ka gani? So in kana jin ba ƙarya strategy, to kawai ka nemi price action. So bari mu daɗa jiran sa, gashi na ta fluctuating ne sama ya ƙasa. Nan kun ga ya koma $31 daga 45, 29. Haka market yake, ya sama ya ƙasa, ya sama ya ƙasa. So insha Allah dai in ma ka ga trading na ya daɗe, maybe ya kai next hour. Idan wannan awan ya ƙare, next hour zai yo ƙasa insha Allah, zai ba mu riban mu, target ɗin mu just $50. Eh, just $50. Eh, so dab yake da ba mu insha Allah. So bari in ɗan yi pausing zuwa ɗan anjima, sai mu sake dawowa mu sake ganin me yake cewa. Yawwa. Lamba ta 08034673856 ce lamba ta. Idan kana buƙatar registration, kawai kai magana, sai in tura maka da tsare-tsaren karatuttukan namu ka gani. Idan ya yi maka, sai kai registration insha Allahu, sai mu fara karatu da kai. Amma kullum na daɗa gaya muku, idan ka yi registration, da Allah za ka ɗan yi haƙuri sai nan da 'yan satuttuka haka, ba wani satuttuka masu yawa ba, sai mun gama karatu da wannan ɗaliban, don mun kusa gamawa ma, sannan za mu sa date ɗin da za mu fara karatu da sababbin ɗalibai. So bari in ɗan yi pausing zuwa ɗan anjima, sai mu sake dawo. Gashi na ta fluctuating, ya kuma koma kusan $40 daga 29, kun gani? So bari in pausing zuwa anjima, sai in dawo sai mu gani. Just $50 muke targeting insha Allah. Yawwa, so alhamdulillah. So kun gani, ga riba nan $59 ba. Kun gani? So price action kenan. Eh, ba ƙarya strategy. Eh, ka gani, $60. Kun gani? Ga nan. Kun gani, cikin ikon Allah $60. Eh, $60, kun gani? So haka price action yake. 61 ma gashi na ta fluctuating. Na gaya muku sai ya ba mu target ɗinmu. So yanzu insha Allahu a daidai gwargwado gashi nan mun samu riba, za mu fita. Alhamdulillahi, gashi nan ta fluctuating 61, 62, yes. So kun ga yanda muke ta samun riba da price action. Eh, price action kenan. Eh, in dai har ka san shi, wala baka da case. So kun ga yanda muke trading, mu shiga mu nuna muku yanda ake trading, a shiga trading a samu riba a fita. Eh, a samu riba a fice, ba wani haufi. So price action kenan, shi kadai zai gaya maka haka. Eh, insha. So kun gani, kun ga ga riban mu nan ta yau $61, kun gani, $61.90 daga $50 target din mu. Still kuma kun ga market din tafiya yake, kun gani? Still market din tafiya yake. Amma tun da ya ba mu target din mu, muke jira? Sai mu fice kawai. Dama mun yi targeting din $50 ne, har ya haura ma ya kai $61. So alhamdulillah, haka price action yake. Eh, strategy ne wanda wallahi in dai ka riga ka san shi, kawai ka san shi. In ka ga na ga muku, in ka zo makarantar price action kaga kana loss, kana losing money, to ka zargi kanka. Kar ka zargi malaman makarantar price action. Eh, dan yanzu muna da malamai da yawa, daga cikin ɗalibanmu akwai malamai yanzu sosai. Eh, so kada ka zarge su, ka zargi kanka. In ka zo price action, makarantar price action, kaga kana loss, to an baka rules ne baka bi ba, ko kuma baka tsayawa a makaranta ana karatu, ka tsaya ka natsu kai karatu yadda ya kamata, yawwa, ko kuma baka jajircewa. So gashi nan dai abin da muke koyawa nan dai da shi muke yi kuma muna samun riba. Kun gani karatun da muka da yan basic flat 20 MA, in dai market dai break out ba zai nisa ba, zai dawo. Ka gani? Yawwa. Sannan ka duba wani awa ɗinmu na daily. Sorry, in ka duba daily, da yawa za su tafi da bias fa. Da yawa traders za su ɗauka nan peak ne na me? Peak ne na trend. Ka ce strong trend. A gani? Bias, bias, za ka tafi da bias. Ka gani? Da ka tafi da bias sai kai failure, sai ka faɗi. Ba a ce bias ɗin ba za su shiga ba, amma sai ya yi pause a nan. Garin wannan pause ɗin sai blowing ɗin account ɗinka. Wannan daily ne, daga nan zuwa ɗan nan gurin rejection ɗin nan Blowing ɗin account ɗinka zai gaba ɗaya, sannan kuma ya ci gaba da tafiyan ma zai tafi. So mu price action muna gane inda market zai pause da inda market zai continuation. Ba ɗan price action da zai maka continuation a nan gurin, ba ɗan price action da zai maka continuation, no matter how ya ce ya tafi da bias a nan. Saboda me? Ya sani yana engulfing zone ne. Market a engulfing zone, a engulfing zone tana reverse. Yana a ranging market, market a ranging market a two deviation take reverse, upper ko lower, ko one deviation upper ko lower. So duk ya san yadda zai ya gane yanayin market yadda yake kasancewa. Haka idan ka je 4 hours, ka gani mun samu strong losing momentum. It was long, long, long time trend. Losing momentum kala kala ne. Za mu zo mu magana far away from two deviation. Far away from two deviation shi ma losing momentum ne. Za mu zo mu magana sa. In kana far away from two deviation, kana da strong losing momentum. Shi ma za mu zo shi ma mu magana sa, yadda za ka gane far away from two deviation, insha Allah. So kun ga nan muna far away from two deviation, mun samu strong losing momentum. Mun san sellers ne za su ci gaba da tafiya da kasuwa. A one hour ma ba sai mun ce muku komai ba. Muna ranging market based on Bollinger Band, even though wannan EMA sun nuna maka strong trend. Duk da sun nuna maka strong trend, me ya kamata ka duba? Sai ka duba yanayin structure kasuwarka. Ka duba yanayin structure kasuwarka, shine zaka gane cewar market ɗinka zai juya ko ba zai juya ba. Zai juya ko ba zai juya ba. So haka a price action trading strategy yake. Strategy ne mai sauƙi wanda Allah ya taimake ka ka iya, wallahi ka wuce gurin. In dai a kasuwa ne, in dai harkar ka san kasuwa ne, ka san candle. Ka gani nan very strong prolong uptrend, prolong uptrend. Ta za ka ci tafi da bias kuma? Trending ya kare ai, alaji. Duk da kana da 200, 150, 20, kakka zama confused, ka zama clever. Ka gane a inda za ka yi 200, 150, 20. Yawwa, a lokacin da market yake peak, ka gani yake bias ke a nan, nan sun samu losing momentum, ka yi far away from two deviation. So ka gabata yadda za a yi kai tunanin mai a bias za su shiga maka kasuwa, sellers za ka yi a predicting. To kun ga dai yadda muke yi. Na gaya muku muna nan muna registration. Duk mai buƙatar registration sai mu magana, sai in tura masa da tsare-tsaren karatuka. In kana buƙatar broker, sai ka yi magana. Amma ka je description na wannan trade, na wannan market din, na wannan bidiyon, za ka samu broker a ƙasa a cikin description. Lamba ta 08034673856. Duk mai buƙata yi mun magana, sai in tura masa da tsare-tsaren karatukan ya gani. Masu complain a kan lamba, bari in rubuta muku: 08034673856 ita ce lambata, 08034673856. Duk mai buƙatar lambata ga ta nan, sai in magana kawai, sai in tura masa da tsare-tsaren karatukan namu ya gani. Idan ya yi masa, sai registration, sai mu fara karatu da shi. Amma idan ka yi registration, na gaya muku, sai ka yi haƙuri mun gama karatu da wannan ɗaliban da muke karatu da su. Sannan akwai a TikTok account ɗinmu mai suna Crypto Forex Traders. Crypto Forex Traders kawai za ka yi searching, zai kawo maka TikTok account ɗinmu, Crypto Forex Traders. Zai kawo maka su insha Allah. Da ka je a TikTok account ɗinmu, kana yin searching Crypto Forex Traders. Bari nuna muku shi ma a TikTok. Za ku gani Crypto Forex Traders. Kana buɗe crypto, yawwa, kana buɗe TikTok, zan je zan nuna muku sunan a TikTok account ɗinmu. Sunan TikTok account ɗinmu, kaga na je profile ɗinmu, view profile, so za ka ga sunan TikTok account ɗinmu. Kun gan shi, crypto_forex_traders. Crypto kawai kana searching Crypto Forex Traders, crypto space forex space traders, kana searching zai kawo ka wannan account ɗin namu. Yawwa, So kaga gashi nan, shi ma akwai 100 of videos a ciki, duk akan price action muka yi su, da forex ne, da binary option ne, ga su nan, su gold, su wannan sunan shi Bitcoin. Duk ku duba a hankali, za ku yi ta ganin videos kala-kala, ga su nan, forex, binary option, duk za ku gansu a cikin wannan channel namu mai suna Crypto Forex Traders. Ga su nan za ka samu. Sannan kaga wannan link din, idan ka je a nan, in a waya ne, za ka ga YouTube channel din, kawai ka danna, zai kawo ka wannan channel din na YouTube channel. Yawwa, so lamba ta dai 08034673856 ita ce lamba ta. Duk mai buƙata registration sai in magana, sai in tura masa da tsare-tsaren. Kun ga kan market fa har yanzu ƙasa yake. A gani, sai da ya zo nan wajen. Tun daga nan mu a nan wajen ma ya bamu target ɗinmu, amma kaga sai da ya zo nan sannan ke ɗan zuƙiya ƙasa. Yawwa, lamba ta 08034673856. In kana buƙata ka yi magana, sai in tura maka da tsare-tsaren karatuka namu ka gani. In yayi maka sai ka yi registration, sai mu fara karatu da kai. Amma na gaya muku, idan ka yi registration, da Allah sai ka ɗan yi haƙuri. Mun gama karatu da wannan ɗaliban. Na gode, sai an jima.